Wasu suna ba ma kitso laifin karya musu gashi da kuma hana gashin su yin tsawo. Wasu kuma suna yaban kitso wajen saka gashin su yayi tsawo fiye da tunani. Za mu ga yadda kitso zai saka gashin ki yayi tsawo, sannan kuma za mu ga yadda kitso zai cutar da gashin ki ya hana shi yin tsawo. Menene protective styling? Kitso ne ko kuma wani style da kike yi ma gashin ki wanda zai kare gashin ki daga karyewa, gashin kuma zai yi tsayi. Za ka yi retaining growth ɗin da ka yi. Shi protective style kala guda biyu ne. Na farko shine cikakken protective style. Shi cikakken protective style to kitso ne ko kuma style wanda kake yin shi in full, a kammale, kuma irin su all back ko twist dai, irin normal kitso imma manya-manya, dukansu za a iya kiransu cikakken protective style saboda ka rufe gashin gaba ɗaya. Ana ɓoye ƙarshen gashi, ka kitsa shi sannan kuma ka tufke shi. To shine protective style ɗinka ya kammalu, ya zamo cikakken protective style. Kana barin shi a gashinka na lokaci mai tsawo ne, imma sati ɗaya, sati 2 ko sati 3 ko wata, ko wata 2 ko wata 3, ya danganta da yanda za ki iya barin kitso a gashinki. Protective style na biyu, low manipulation. Style ne ko kuma kitso wanda yake rage manipulation, wanda yake rage bayyanan gashi. Shi wancan ya rufe gashi completely, shi kuma wannan yana rage bayyanan gashi, yana rage wannan exposure. Short term ne, kaɗan ne lokacinsa, kamar kwana 2 ko kwana 3. Ƙarƙari idan ya yi tsanani shine sati. Ka sake sa ma kanka moisture, ka sake kuma mai da gashin. Example ɗinsu shine kaman ka yi twist, manya-manyan twist, loose twist ake kiran, sannan ka yi packing ɗin gashin tuntun ƙarshen gashin zaka nannaɗe shi, shi ma ka cusa shi ciki. Ka yi twisting gashin ka, sai kuma ka warware shi. Zaka iya, ba sai ka tace shi ba, ba sai ka mishi komai ba, kawai ka yi packing ɗinsa, ka nannaɗe shi. Sannan kuma shi ma braid out, ka yi kitson ka, sai idan ka warware kitson ka, ba sai ka taje kan ba, ki sa kan a bun ko kuma ki packing gashin ko kuma ki mishi dai wani style hakan nan kuma, sannan ki ɓoye ƙarshen gashin. Shi kitson zare kuma za ki iya yin shi both as long term da kuma short term protective style. Zaki iya yin shi as protective style wanda zaki bar shi na lokaci mai tsawo, kuma zaki iya yin shi wanda zaki iya barin shi na lokaci kankani. Zaki iya amfani da kitson zare as stretcher, wato instead of ki amfani da heat. A video na na baya na yi magana akan amfani da heat. Kitson zare kamar alternative ne na amfani da heat. Idan kin yi kitso ko style wanda yake kare gashin ki, kar ki manta da waɗannan abubuwa guda biyar. Na farko, tifke ƙarshen gashin ki, ki kitsa ƙarshen gashin ki, sannan kuma ki ɓoye shi. Kar ki manta ki riƙa rufe gashin ki da ɗan kwali in za ka yi bacci, ko bonnet na satin ko silk. Kar ki tight kitso, kar ki kitso ko kuma style wanda yake kare gashi ki manta da gashin ki gaba ɗaya. Kar ki manta ki ba ma gashin ki iya kula wanda yake bukata. A protective style zaki iya wanke gashin ki, zaki iya mishi duk wasu treatment da kike so. Kar ki manta da moisturizing gashin ki, wato ko da yaushe ki kasance ahead of dryness. Kar ki bari gashin ya bushe gaba daya. A protective style ɗina bana deep conditioning saboda bana son build up. Idan na zo, oil kawai nake sa ma gashi na, bana sa irin butter. Minimum sati 3 nake barin kitso a kaina. Kar ku manta ku danna like saboda YouTube su yi recommending video. Shi protective style idan ka yi shi da kyau yana taking gashinka to another level, wato ba za ki sani ba gashinki zai yi tsawo. Za ki samu maximum retention, wato abin da yake tsirowa shi kike retaining. Yana saving miki time, yana rage miki bata lokaci. Kin ga ba kullum kullum bane za ki rika warware gashin ki kina styling ɗinsa ba, ba kullum bane sai kin yi manipulating gashin ki. Zai hana gashin ki karyewa, zai hana shi wato har harɗewa, sannan kuma zai hana shi knot da gashi yake, to zai hana wannan kullun. Shi yake janyowa idan kana taje gashi yana karyewa. Idan baki bi ka'idojin protective style ba, wato ba kya kula da gashin ki, ba kya moisturizing akai akai, sannan kuma ba kya tufke gashin ki ɓoye, sannan kuma kin yi tight kitso, Protective style zai gamar miki da gashi ne. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna notification button. Na gwada gashin Anisa da tape, inda na ga currently length da na mata kitson ba za mu tsefe shi da wuri ba. Za mu nuna yadda za ka kula da gashinka yana protective style. Za mu yi aƙalla wata 2 muna amfani da wannan man zogalen. To, at the end of month na biyu shine za mu sake gwada length ɗin gashin ta, mu ga ko an sami improvement, sannan kuma za mu ga texture gashin. Sannan kuma a wannan lokacin za mu ga ko za mu ci gaba da amfani da shi ko kuma za mu bari mu ɗauki wani abu. Ta yi sati ɗaya da kwanaki da wannan kitson da kuka ga na mata. Wataƙila mu bar shi ya yi sati 3, wataƙila wata dai. Idan kina so ki joining ɗinmu a wannan challenge ɗin na amfani da man zogale har wannan watan, sannan kuma da wannan protective style ɗinmu, ki commenting below. So ba lalle ma man zogale ba, kowane irin oil ma in za ki amfani da shi. Ina so at the end of wannan second month ɗin kowa kuma ta zo ta bada review ɗinta a comment.